Al'ummar Gidan Rimi da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada a jihar Kano a Najeriya sun koka dangane da ƙalubalen da suke fuskanta sakamakon rashin hanya. Mazauna ƙauyen Gidan Rimi sun yi wannan koke ne yayin da suke zantawa da DW Hausa a ziyarar da ta kai musu. Sun bayyana mana cewa matsalar kan iya shafar yadda suke gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum, musamman lokacin damuna, wanda hakan a cewarsu na iya shafar tattalin arzikin yankin. Muhammad Abdulra'uf ɗaya ne daga cikin mazauna ƙauyen Gidan Rimi.
Matsalolin da suke damun wannan gari, akwai hanya. Hanyar mu dai na farko, in za mu fitar da mutum zuwa asibiti, tunda ba mu da asibiti a lungun, ya zamanto sai dai wani lokacin kama kama ake mar a mashin. Wani ko mai ciki idan za ta haihu, ba yadda za a yi, wani lokacin sai dai a kafaɗa ma za a fitar da ita sakamakon rashin hanya.
Ita kuwa Malama Shafa'atu Salisu tsokaci ta yi game da yadda matsalar ke shafar iyaye mata a yankin.
Da ba mu da hanya, ba mu da asibiti, ba mu da makaranta.
To asibiti idan mutum yanzu bai shi da lafiya, ya ake da shi?
Wallahi haka ake tarairayar su ake fita, kan ma a fita saboda rashin kyan hanya wata matan duk rasuwa suke akan hanya. Roƙon da muke so muke gwamnati mai adalci ta fuskance mu, ta fuskanci a matsayin da muke ciki, ta kula da rayuwar mu, saboda mu talakawanta ne, a ƙarƙashin ta muke.
Kamar yadda ta yi bayanin ƙalubalen da hanyar Gidan Rimi ke fuskanta na rashin ingantacciyar hanya. Shi ma a nasa ɓangaren Malam Hassan Gidan Rimi ya yi ƙarin haske kamar haka.
Yawwa, yanzu dai a mazaɓar Dalawa babu abin da idame mu illa hanya. Ita ce babban matsalar mu, wacce take ga ta ka ganta daga ainihin mahaɗar hanyar Dariya zuwa wannan bakin kogi na Gazobi.
Mazauna Gidan Rimi sun buƙaci mahukunta da su waiwaye su don magance musu matsalar da ta jima tana addabar su. DW Hausa, Abbas Sharif Awal.
DW Hausa.